أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin garin Madina. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 327, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa duk wanda ya ga Madinatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki zai taimake shi da saduwar wani babban alkhairi a duniya. Idan mutum ya ga yana tsaye a ƙofar haramin Annabi, to lallai haƙiƙa wannan yana nuna tuba ce da gafara Allah zai masa. Ganin Madinatul Munawwara a cikin mafarki ya kasu a bisa ainihin fassara guda bakwai aƙalla, wanda su suka fi ƙarfi. Na farko dai, in ana cikin ɗimuwa za a samu aminci, ko kuma yafe ma wanda yake cikin saɓo, ko kuma samun sauƙi da rahama ga wanda yake cikin masifa, ko tsallake fitina ga wanda yake cikin bala'i, ko kuma yayewar masifa da ɓacin rai ga wanda yake cikinsu, ko kuma samun sauƙin rayuwa ga wanda yake cikin tsanani. Wannan fassarorin suka fi kowane ɗaukar hankali ga manyan malamai na wannan fannin. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.